Wannan ci gaba ne ko ci baya? Munafukan banza, munafukan wofi kawai. Ba abin da kuke iya wa al'umma wajen ku kawo mata sauƙi sai waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu. Shin zuwa gurin Bello Turji kam, idan kai ba jari yanzu ka ji ni da ni aka shirya za a je. Na rantse muku da Allah, wani aiki ne ya taso mana mu a ɓangaren mu. Malam Musa ya kira mu ya ce, kai Malam Albani da wane da wane da wane ku tafi guri kaza, mu za mu tafi. Dalilin da yasa ni ban je gaban Bello Turji ba, wallahi da ni za a je, wallahi da ni za a je. Idan kai jarumi ne na gaske, ka fito mu je tare da kai. Ai a nan na yi magana na ce da Bello Turji zai dawo ya musulunta, zai koma kan hanya ta daidai, ya daina kashe mutane, ya ce ya tuba, musulunci ya yadda a karɓi tuban shi kuma a yafe masa. Nan wasu suka dinga masifa, don me yasa za a ce haka? Nace to ayar Qur'ani ce, idan ka ƙaryata ta, ba ni ka ƙaryata ba, Allah ka ƙaryata.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tabbas Albani ka ji wuta. Ai mun riga mun gaya maka sulhun nan da kuke yi ya saba ma Alƙur'ani, ya saba ma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wa'annan mutanen mujirmai ne. Shi yasa kun ka gaza kawo mana ayoyin da sun ka tabbatar da a yi sulhu da wa'annan mutanen, kun ka gaza kawo mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wa'annan mujirmai ne, ba a sulhu da su. To da wa za su yi sulhu? Da gwamnati ne za su yi sulhu tsakaninsu da ita, ko a'a tsakanin wa'anda sun ka kakkashe, sun ka kona ma gida, sun ka yi ma iyayensu faɗe da matansu da 'ya'yansu, ko wanda sun ka ƙona su cikin mota, ko a'a wanda sun ka ƙona musu gonakai da mashina da shaguna, ko wanda sun ka kwashe ma dabbobi, ko wanda sun ka ba da kuɗin fansa? Da wa ake sulhun nan? Da gwamnati ko da ku ne, ko da al'umma ne wanda an kai ma ta'addanci? Mala Albani, kun yi ƙoƙari da kun ka ce kun kuɓutar da mutum 30 da wani abu. Kun yi ƙoƙari, Allah saka muku da alkhairi, domin wa'annan mutanen kuɓutar da su da kuka yi kun kyauta. Amma Albani, za mu ba ku shawara, wannan abu in tabbatar muku abin da ya kamata ku yi shi ne ku gaya ma gwamnati gaskiya. Wallahi sun matallahi wa'annan mutanen, billahi al'azim, ba su gagar gwamnati ba. Gwamnati fa tana da jirgin sama, gwamnati tana da motocin yaƙi, gwamnati tana da training, tana da ainihin training wanda aka yi ma jami'ai na tsaro iri-iri, kuma wallahi ba sun gagari gwamnati ba ne. Ba a sa a kawo wannan abin ne domin akwai wa'anda suke amfanuwa da haka ɗin. Amma wallahi sun ita gwamnati yanzu ita ta gaza, sai ku ne malama za a turo ku a ce wai ku zo ku ne yan ta'adda a yi sulhu da su. Kamar yaya? Duk inda za a gayyace ka, ka dinga tunanin abin da addininka ya gaya maka, abin da yake cikin Alkur'ani, ka dinga ƙoƙari kana ɗabbaka shi. Ku kun sani, fi sabilillahi, tsakaninku da Allah, kun san gwamnati wallahi ba ta yi niyyar yaƙa wa'annan mutanen ba. Abin da ya wajaba ku gaya masu kuma 'yan ta'adda, ku gaya musu gaskiya, su Bello Turji, tunda kuna saduwa da su, ku gaya musu abin da ya fi dacewa da su tsakaninsu da Allah shine su tuba daga wannan mummunan aiki. Idan sun ka tuba, sai ku nuna musu sharaɗin tuba tsakanin Allah da bawa, sai ku nuna musu kuma sharaɗin tuba tsakanin mazalim, tsakaninsu da mutane, mazalimin da sun kai. Sai ku gaya musu yadda abin yake yi, sai su zo su tuba. In sun ka tuba, sun ka bi ƙa'idodi, sharɗoɗin da muka gaya maka, to in ya so sai a dawo. In sun kai duk abin da ya kamata, sai a dawo. In ya so sai a yi wata sabuwar mu'amala da su. Amma kawai a zo a tura ku, a zo a yi sulhu, a ƙulla sulhu, sulhu ɗin nan 'yan ta'addan na suke da riba a kan shi. In aka ƙulla sulhu ɗin nan, kaga na farko dai biyan su za a yi duk wata, ƙila a ce a ba su wani abu dan an yi ga Boko Haram mun gani. In haka bata yi ba, ana iya cewa shikenan su je Ba za a kashe su ba, ma'ana za a daina yaƙatar su. Na biyu kenan. Koko na uku, sai a bar su da makamansu, ba za a karɓa ba. To kaga haula duk an yi sulhun, abin da ake nema duka ba a samu ba. Kawai an sun tsayar da kashe mutane, ba su dawo mu da mutane mazalimu ba. Ɗimbin dukiya, biliyoyi ana kiyasta, kamar yadda su Bukar da suke cewa, an gane ko, suna cewa kuɗin nan da suka karɓa na garkuwa da mutane aƙalla ya kai tiriliyan 2. Suna riƙe da dukiyoyin mutane, kuma sannan kai Albani kake magana a zo a yi sulhu. Ko wani sulhu za a yi? Shi yasa mun ka gaya maka sulhu da su bai halitta ba. Sannan ka yi wani magana wadda ni ita ce ma nake so in kai gare ta, shine maganar da kai kace Bello Turji da zai musulunta ya dawo ya zo ya tuban ma Allah maɗaukakin sarki, Allah zai karɓi tubar shi. Haka kace ko? Allah zai karɓi tubar shi, kuma kace aya ce, kuma baka iya jawo ayar ba, kuma kace mutane a lokacin sun yi ca akan ka lokacin da ka faɗi wannan magana. To ai mutane ba mahaukata ba ne, ba kuma jahilai ba ne. Kar ka ɗauka ana sauraron ka kamar kai kaɗai ne kake da ilimi. No. Bello Turji idan ya ce zai tuba kuma zai bi ƙa'ida na sharɗin tuba, Allah zai karɓi tubarsa. Ai dama mun faɗa tun a baya, shi ya ce musulmi ne, ya ikirari shi musulmi ne, kuma sannan suna da ilimi na addini, sai dai bai wadace su ba, kamar shi yadda Bello Turji yake faɗa. To abin da za a yi a nan shine tuba. Na sha faɗa a bidiyoyin da sun ka biyo baya, yadda za a yi a tuba shine shi Bello Turji in tsakanin shi da Allah ne zai tuba, na farko zai bar wannan aikin da yake aikatawa baki ɗaya nan take, shine wa an yi turkal ma'asiyya fi sa'ataha, ya bar wannan saɓan aikin da yake yi nan take, ya tumɓuku daga barin shi. Sai abu na biyu, an yandama, a yayi nadama bisa kan abubuwan da yake aikatawa. An yandama, yayi nadama ila zambin, a zuwa ga wannan laifukan da yake aikatawa, yayi nadama, ya nuna nadama shi, bai ji daɗin abin ba, yayi kuka. Sannan bayan ya yi nadama, sannan ba zai sake komawa ba zuwa ga wannan laifukan da ya aikata abadan. Shine ya ba da wa'annan makaman, kuma ya ɗaukan makan shi alƙawarin ba zai sake komawa wajen aikata wannan laifin ba. In aka samu wannan abubuwa guda uku, Imamun Nawawi ya kawo magana akan malama magabata, suka ce shine shurut guda uku wanda yake tuba tsakanin bawa da Allah. Idan aka rasa abu guda ɗaya daga cikin sharɗin nan, tubar ba ta yi ba. Kamar ya ce ya tuba amma bai bar kashin mutane ba, tubar bai yi ba. Kamar ya ce ya tuba amma bai yi nadama ba, tubar ba ta yi ba. Kamar ya ce ya to kaga dai a ala'ayi halin tubarsa ba ta yi ba. Amma in ya riƙe wa'annan abubuwan guda uku, ya tuba tsakanin shi da Allah. Sai tsakanin shi da bayin Allah. Ga wa'annan uku, sharɗi ne guda huɗu in tsakanin shi da bayi ne wanda ya cutar. To ga wa'annan abubuwan guda uku, sai na hudun shine ya mayar musu da wannan haƙƙin nasu. Biliyoyin kuɗin da sun kai garkuwa, su nemo wa'anda sun kai garkuwa, tunda sun yi waya tsakanin su, suna da lambobin su, su mayar musu da kuɗin su. Wanda sun ka ƙwace ma dukiyoyi, shanuka da babura da motoci, da wanda sun ka ƙona ma gidaje, da wanda sun ka kakkashe, su nemi yafiya, su zo su biya diya. Kuma sannan a ƙarshe a yi magana akan azumi na kisan kai wanda sun kai. Haƙƙi ne na Allah maɗaukin sarki wannan, kuma ba zai saryar da shi ba. Sannan in an kai haka, sannan sai ka kawo mana aya na Alƙur'ani wanda Allah maɗaukin sarki ke cewa afallahu amma salaf, Allah ya musu rangwame dangane da abin da ya gabata wanda suka aikata na kurakuran. Amma baka kawo sharɗan tuba ba wannan kamar yadda na jero. Kawai ka zo ka gaya ma mutane wai kawai in Allah, wai in Turji ya dawo tuba, kawai Allah ka tuba shi. Wallahi wallahi wannan magana taka ba gaskiya ba ce. Albani sai ya dawo hanyoyin nan da mun ka faɗa maka, ya dawo a kansu, sannan Allah zai saurare shi. Saboda haka abin da muke so da ku, ku daina zidda ma malaman Najeriya kima, ku daina zidda ma ƙasar mu kima. Wallahi ba wa'anda sun ka zidda ma Najeriya kima illa shugabanni da malama ulama usu.
Wallahi ku kun ka cuci Najeriya, kun kuka cuci arewacin Najeriya. Wallahi malami ne ya kai ka mu'amala da 'yan siyasa? Wannan 'yan siyasa galibin su ka san azzalumai ne, macuta ne. Sun rantse da Alƙur'ani mai girma, suka ce billahi la ilaha illa huwa za su kare rayukan al'umma. Sun zo sun gaza, wai kuma da ku za su yi amfani a zo a yi wannan sulhun banzan da kuke faɗa a yanzu. Wallahi ba su da niyyar kare al'umma. Ku fito ku yi ma malaman wa'azi mana, sun fi ƙarfin a yi musu. Ku fito ku yi ma shugabannin wa'azi, sun fi ƙarfin a yi musu wa'azi ne. Ku yi musu wa'azi, sun gaza. In ba za su iya kare rayukan mutane ba, to su sauka su ajiye mulki, a baiwa wanda za su iya kare rayukan al'umma. Wannan shine gaskiya. Amma ku zo ku yi dandazo maluma, ku ce wani ya kiraye ku, an haɗa, an je ofishin Nuhu Ribadu, an je an yi kashe, an je an samu wani ɗan abu, dan ba zai yi ku yi wannan abubuwan ba, ba wani abu wallahi. Sannan ku zo kawai ku zo kuna rena ma mutane hankali dan kuna magana da sifika ko. To wallahi mu da ku ne. Ba wani malamin da ya isa ya kawo mana san rai, wallahi sai mun maida mai raddi ko waye. Saboda haka wannan shine magana ta gaskiya. Ku yi musu wa'azi su shugabanni, abu ma mai sauƙi na ƙarfi. Ku kace a wani bidiyo na ji kace su Bello Turji sun zo abin Musa Asadus Sunnah, ko kai cikin ku akwai wanda ya ce sun tara su suna musu wa'azi. A kai ne ma da kace min kulle hadabin yansulun, kowane lokacin da kun kaje yan ta'addan nan ta ko ina bulbulowa suke yi, ko min kulle fajjin amik, duk dukkan wani sasanni mai nisan gaske fitowa suke kuwa da makamashi. Da kun ka dinga musu wa'azi, kuka suke da idansu. Me zai hana ku yi amfani da wannan dama ku ce su tuban ma Allah maɗaukakin sarki, su daina aikata irin wannan abu? In ba su bari ba, ga abin da Allah maɗaukakin sarki ya ce sakamakon abin da zai faru a kansu. Ku gaya musu wannan abu, sai ku bige kai a yi sulhu. A haka yi sulhu shi kenan, sai a ƙyale su haka kawai su daina kashe mutane, ko su daina kama sojoji hari, ko su daina taɓa kayan gwamnati, shi kenan a zauna lafiya a haka. A haka kan uba kenan, kuma a je a samu Allah a haka. Kai yanzu Allah maɗauki sarki ya je ya tambaye ka a kiyama dai, zaka iya bashi amsa? Billahi da ba ka da amsar da zaka iya ba Allah. Maɓarnata irin wannan kai interview da su ka kasa gaya musu inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Ka kasa gaya musu wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Ku kasa gaya musu wannan ayoyi. Ku kasa gaya musu wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan nakara ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Ku kasa gaya musu wannan ayoyin. Kun yi karo da 'yan ta'adda, ku gaya musu abin da Allah ya gaya musu. In duk wanda ya kashe mummuni, wallahi sai ya je wuta. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ku gaya musu mana, amma sai ku ki. Sai dai in talakawa ne za ku zo kawai ku zo ku yi ta musu barazana da wani abin nan, ku yi ta talaka barazana. Amma idan za a komo wajen shugabanni, ku kasa gaya musu komai. Su yan ta'addan, in kun yi musu wa'azi mana, tunda kun ce kuka ma suke yi, wallahi in dai da gaske ne kuka suke, za su tuba su bari. Sai ku yi musu jagoranci su zo wajen gwamnati a sasanta, su kawo dukiyoyin mutane wanda sun ka ƙwace, su zo a gaya musu yadda za a biya diya, su zo su biya, su zo su yi azumo ma, su zo su zauna cikin mutane. Shine magana. Amma kawai ka zo kana mutane soki burutsu, wai a zo a yi sulhu, na an yi sulhun ku ce wai za a gina musu wani makarantun boko, za a gina musu na addini, a ba ku jagoranci, ku ne za ku je ku dinga yi waye. Ha ba mala. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Salam.